Yaya abu zai faru lokacin da aka zaro rai har rai ya zo makogaro? Wa antum hina izin tanzurun, ko a lokacin kuna kallo, kuna kallon wa? Kuna kallon mamaci. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mu mun fi kusa da shi sama da ku. Ma'ana jakadun Allah su ne mala'iku, suna kusa da shi sama da ku. Walakin la tubsirun, sai dai ba ku iya gani. Ashe kaga idan azaba ce ba za ka iya gani ba, in ma ni'ima ce ba za ka iya gani ba. Al'amari ne na gaibu, don haka ya shallake yadda zaka abin nan, sai dai ka tsaya a inda nassoshi na shari'a suka dakatar da kai. Ina fata an fahimta.
Hasanati was sayyi'at. Kuna kwana kuna tashi a gidajenku, a nan kuke yin mai kyau, kuke yin mummuna, kuna ta harkokinku na duniya. Yace wa tushikuna an tad'anu minhu ila manzilin akhar, saura kaɗan ku kai wani gidan ba irin na nan ba. Nan ka saba shiga ta ƙofa, can ba ta ƙofa za ka shiga ba. Nan ka saba shiga da gangan jikinka, nan za a shigar da kai ta kataka ne. Ya ce wannan wurin da za a kawo ku shine cikin kabari, baitul wahda, gidan kadaici, kai kaɗanka za ka zauna. Wa baitul zulma, gidan duhu, idan ka shiga ciki an rufe haske kenan, baka sake ganin sa. Wa baitul dud, gidan tsutsotsi, su ne abokan zamanka. Wa baitul dhiq, gidan kunci, ba maganan sauƙi, ba maganan matashi, ba maganan shimfiɗi, ba maganan a ce a ɗan ƙara buɗawa, kana so ka ɗan juya ka canza kwanciya. In kai wannan kwanciyar haka zaka kwanta ila yawmil qiyamati, illa ma wasa Allah, sai dai wanda Allah ya buɗa masa, yalwata masa gwargwadon abin da ya je da shi. Thumma tantaqiluna minhu ila mawatin yawmil qiyama. Wannan kwanciyan kuma ba nan ne ƙarshe ba, daga nan an tashi kuma sai a koma farfajiyar kiyama. Ina sauƙi ana?
Kuma azabar ba ta da sauƙi. Inna azabar rabbi min jalake ta gairu me ma'amun, ba a amince mata wallahi, ba a jure mata, babu ruwanta da yaro ko babba, ba mace ba namiji, ba mai lafiya ba mara lafiya. Azaba ce kuma babu lokacin saurarawa ɗan adam. Shine kalmar la yufattaru anhumul azab, ba a saurara ta, kan nan ba ta da ranar karewa ga wasu. Za a dawoma a cikin ta khalidina fiha me abada, ba wanda zai fito ya cece ka. Ka shiga, ka shiga kenan. Amma wallahi abu ɗaya a duniya zai warware maka wannan, ya hana ka shigarta, shine kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ka faɗe ta kuma ya zama kana nufinta, ba ka faɗe ta da wasa ba. Kuma kada ka yi shirka da Allah.
Tubtala fi quburiha. Wannan al'umma da kuke gani, wato akan fitine ta da jarrabarta a cikin kabarinta, ana mata azaba gwargwadon halin wanda ya mutu ya kwanta a cikinta. Duk wanda ya mutu ba akan layi mai kyau ba, ya shiga cikin wannan rami, Annabi ya ce akan jarrabe shi, akan fitine shi a cikin wannan kabari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wasu Zaidu dan Sabit, falaula Allah tadafanu, wallahi ba dan kar ku firgita ku daina kai mamatan ku kuna binne su ba, la da'awtu Allah an yusmi'akum min azabil qabr alladhi asma'u min, da na roki Allah ya jiyar da ku kaɗan daga cikin azabar da ake wa mutane a cikin kabarinsu. Yace amma na rantse da Allah, in na roki Allah ya jiyar da ku wani abu daga cikin abin da ake yi wa mutane a cikin kaburburansu, to za a wayi gari a yi rasuwa a anguwa a kasa samun masu zuwa sallar gawa.
Za a wayi gari a yi rasuwa a anguwa a kasa samun masu raka gawar makabarta. Ya ce wallahi in na gaya muku kaɗan daga cikin abin da ke faruwa da mutane a cikin kaburburansu, ya ce wallahi za ku wayi gari ba kwa iya binne ‘'yan uwanku.